Wanda ka ji yau ya ce tafiyar Gwamna Dauda Lawal jam'iyyar APC ba zai bi shi ba. To in kan lura, wannan mutum ne mai tahiya da ra'ayin kan shiga siyasa, ba yana tahiya da ra'ayin ci gaban talakawan jihar Zamfara ba. To kan al'ummar jihar Zamfara da talakawa da ilahirin al'ummar gaba ɗaya, na san gajiya muna cikin farin ciki sosai 100%, domin an ga abubuwan da ba a taɓa gani ba a jihar Zamfara, kama da irin ci gaban da an ga ya bayyana wanda an ka samu a zahirance, wanda mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal ya kawo. Kuma sannan an yi muhimman baƙi waɗanda ba a taɓa yin su ba a jihar Zamfara. Kai, ba ma shine abun farin ciki ba, kacokan babban abun farin cikin a ce sun sauka airport na garin Gusau, wanda kaf arewacin Najeriya ba ko ina adda irin shi ba. Wanda bai da ma amfani cikin al'umma shi ya ce ba zai bi His Excellency Dr. Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC ba, ai bai da amfani. Ko adawa ya ta yayi yau da mai girma gwamna bai ba ta tasiri, dan saboda garin shi ma da yaka wakilta, shi garin shi ka je ka tambaya. Saboda na ɗaya dai kai ba ka tsina nama kowa komi ba, baka da amfani ga al'umma. Kuma sannan duka ƙungiyar da kun ka ƙirƙira ta yaudara, ta zalunci, ƙungiyar G15, da yake daga cikin ku akwai masu amana, akwai kuma azzalumai. To ta yi an yi walƙiya ta haska, mai girma gwamna ya gano nuhin ku. Idan ya ci gaba da biye muku, akwai wa'anda ma ƙoƙarin za su yi su mishi antifati, su zalunce shi, su kifar da shi, su ɗauko ɗan takara su aza a cikin wannan ƙungiya. Sai Allah ya sa an ka gano halin ku. Shi ne sa yanzu cikin bita da ƙullin da kai, mun san ba kai ɗaya ba ne cikin ciyamoman da sun ka ayyana cewa suka ƙirƙira cewa ba za su bi Gwamna Dauda Lawal a cikin jam'iyyar APC ba. To muna so mu gaya maka, kai ba ka da kowa. Sannan a garinka na Bukkuyum ma, albarkacin Malam Mani Mummuna Masamar Mudi kaka ci deputy gwamna. Saboda mi? Duk wani abu da aka zuwa ana yi, Malam Mani shi ka zuwa Bukkuyum ya taimaki al'umma. Kai ko zama garin naka ba kai, kullum kana Gusau, kana Kaduna, kana Abuja.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Al'ummar jihar Zamfara, ina muku barka da sallah. Sunana Abdullahi Mulli, wanda aka fi sani da Sarkin Mashin ɗin Dauda.
A Mulli, gashi kun yi wanka daga jam'iyyar PDP kun dawo jam'iyyar APC. A jiya har mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya shigo wannan gari na Gusau, wanda har ya ba ku tutar jam'iyyar shaidar zama 'ya'yan jam'iyyar APC. A matsayinka na masoyin Dauda, ya ka ji a wannan rana?
To alhamdulillahi, mu al'ummar jihar Zamfara, ba ma wai ni da nake siyasa ba, ka tuka al'ummar jihar Zamfara da talakawa da ilahirin al'ummar gaba ɗaya, na san gajiya muna cikin farin ciki sosai 100%, domin an ga abubuwan da ba a taɓa gani ba a jihar Zamfara, kama da irin ci gaban da an ga ya bayyana wanda an ka samu a zahirance, wanda mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal ya kawo. Kuma sannan an yi muhimman baƙi waɗanda ba a taɓa yin su ba a jihar Zamfara. Kai, ba ma shine abun farin ciki ba, kacokan babban abun farin cikin a ce sun sauka airport na garin Gusau, wanda kaf arewacin Najeriya ba ko ina adda irin shi ba. Kusan jirgi 10 ya dura a wannan, kuma duk sanadiyar wanga taro na karɓar mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal a jam'iyyar APC. A mun ji daɗi sosai, mun yi farin ciki, alhamdulillah.
A sai dai gashi kuma an waye gari cewa a wasu daga cikin jagorori na wannan jam'iyya taku ko a sun fara fitowa suna bayyana cewa su kan wannan tahiya ta Gwamna Dauda Lawal ba da su ba. Ya ka ji da wannan martani aka fara mai?
To ai su wa'annan, duk wanda ka ji yau ya ce tafiyar Gwamna Dauda Lawal jam'iyyar APC ba zai bi shi ba. To in kan lura, wannan mutum ne mai tahiya da ra'ayin kan shiga siyasa, ba yana tahiya da ra'ayin ci gaban talakawan jihar Zamfara ba. So in ka kalli yanzu halin da muke ciki a Najeriya gaba ɗaya, ana buƙatar nagartattun 'yan siyasa irin His Excellency Dr. Dauda Lawal. Wato abin da za ka fahimta har yanzu shine su al'umma a jihar Zamfara yanzu sun waye, da Najeriya ma baki ɗaya, mutum ake yi ba jam'iyya ba. To shi nagartar His Excellency Dr. Dauda Lawal da an gare shi, shi da sa kaga kaf ilahira al'ummar jihar Zamfara sun yi mubaya'a, sun bi shi Zuwa jam'iyyar APC. To dan wani shugaba na wani ɓangare daban wanda bai da ma amfani cikin al'umma shi ya ce ba zai bi His Excellency Dr. Dauda Lawal zuwa jam'iyyar APC ba, ai bai da amfani. Ko adawa ya ta yayi yau da mai girma gwamna bai ba ta tasiri, dan saboda garin shi ma da yaka wakilta, shi garin shi, ka je ka tambaya, shi ciyaman ne na ƙaramar hukuma. To ka je ka tambaya ƙaramar hukumar da yake wakilta miya amfanin su. Ko borehole wanga na ruwa bai taɓa zuwa ya gina masu ba da sunan cewa a matsayin shi na shugaba ya gina shi ne dan shi karan kanshi, bai taɓa yi ba. Sai abin da mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal ya bashi na ci gaba shine yaka kaiwa garin. Sannan in ka lura, shi yana yi ma al'ummar da yake wakilta ƙwabran abubuwan da mai girma gwamna ka bashi, kuma ya ƙi bin mai girma gwamna ne saboda asirin shi ya tonu, kamar yadda sauran ciyamoman wasu local government suke wadata al'ummar da suke wakilta da abubuwan da mai girma gwamna yake basu. Shi baya irin wannan, shi sai dai ya danne ya zanna abu ne ya ci karen shi babu babbaka. Yana tunanin cewa ba za a ƙara bashi tiket na takara ba ne kila dan ganin cewa bai kawo mu al'ummar wannan yanki ci gaba ba, shi ne sa ya ƙirƙiri cewa ba zai bi gwamna Dauda Lawal jam'iyyar APC ba saboda dalilai kaza, saboda kuma wannan duk shirme ne, ƙaryar banza ce, kowa ya sani. Mai girma gwamna, alhamdulillahi, duk wanda ya san mai girma gwamna ya kawo abubuwa na ci gaba. Su wa'annan duk in ka ce za ka lissafo abubuwan ci gaban da gwamna ya kawo a jihar Zamfara, wallahi ka ba kanka aiki dan yawa gare su. In ka taɓo nan sai ka taɓo nan. To kuma muna magana kacokan akan maganar hanyoyi da tsaro. To hanyoyi da tsaro, mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda, in ka bi hanyar Bukuyum, Anka, Gumi, babu inda ba a taɓa ba. Tsaro kuma alhamdulillah, duk lokacin da wani ciyaman na ƙaramar hukuma ya koka akan yankin shi babu tsaro, mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda zai yi ƙoƙari wurin haɗa shi da jami'an tsaro da bashi gudunmuwa ta kuɗaɗe da bashi gudunmuwa ta duk wani abu da ake buƙata domin ganin cewa an magance matsalar tsaron da ta addabi wannan ƙaramar hukuma. Idan an ga wani ƙalubale ya yawaita a wannan yankin, to dole a tuhumi wannan shi shugaban ƙaramar hukumar domin a tabbatar da menene yasa bai ba da gudunmuwa da goyon baya wurin ganin cewa an magance wannan matsalar tsaro. Amma ba mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda ba, saboda shi ya riga ya gama da su a wannan matsala.
A ganin cewa wannan canza sheƙa da gwamna Dauda Lawal ya yi abu ne wanda kusan a tarihin jihar Zamfara ba shi bane na farko, wanda akwai gwamnoni da dama wanda sukan ci zaɓe daga baya su canza sheƙa, amma su faɗi da ƙalubale, wanda kuma babban ƙalubalen shine rashin haɗin kai na cikin gida. Menene kiran ka ga 'ya'yan wannan jam'iyya taku ta APC, musamman akan abin da shafi haɗa kai domin cin nasara a gaba?
To alhamdulillahi, ni ina kira ga mutanenmu na 'yan siyasa, 'ya'yan jam'iyyar APC baki ɗaya, an riga an zama abu guda. Babu gidan wane, babu gidan wane, duk an tattara an koma gidan mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal. Kowa ya ji cikakkun bayanan His Excellency Dr. Bello Matawalle, ministan tsaro na yanzu, ƙaramin ministan tsaro na yanzu. Kowa ya ji kalaman da ya ce shi ba zai yi takara ba, ɗan takarar shi shine gwamna Dauda Lawal, kuma mabiya ne, masoya ne, su goya ma mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal baya kuma su zaɓe su ya taya da shi 100%. Kuma kowa ya ji bayanan His Excellency tsohon gwamna kuma Sanata Abdulaziz Yari na yanzu, ya ji bayanan shi cewa shi ma ya mara ma, yana tare da gwamna Dauda Lawal kuma ya mara mishi ba, kuma duk mabiyan shi su bi shi. Duk wasu ɓangarora daban, ɓangaren Koguna, ɓangaren Zanna, an ga yadda suka taka rawar gani wurin cewa sun bi mai girma gwamna kuma mutanen su sun bi. To don haka muna kira gare ku da kowa, duk wasu matasa da marubutanmu da menene, duka ku yi mubaya'a a ci gaba da tahiyawa ga babu hamayya, babu sukan wane, babu ganin wane bai iya ba, mu ci gaba da masu addu'a da fatan alheri. Sannan kuma kira na ga shugabannin, ba wai haɗewa a zama an yi fati guda ba shi zai hana ku daina, shi zai sa ku daina kulawa da mabiyanku. A ce idan da kuna ba mabiyanku abubuwan da suke buƙata da gudunmuwa da duk dai wani abu, a ce yanzu ku daina kula da su saboda an haɗe. A'a, kowa ya ci gaba da kulawa da wa'annan mutanen mabiyan shi da kuma yaran shi wa'anda yake tare da su, ya ci gaba da kyautata musu, ya riƙe su amana. Dan idan ka ci amanar su, wallahi wata ran za ka biɗe su, amma idan ka riƙe su amana, su ne wa'anda za su maka amfani zuwa gaba lokacin da za ka biɗe su. Ina kira ga shugabanninmu da a riƙe amana. Kuma a kira na ga shi wannan shugaban ƙaramar hukuma na Bukkuyum da ya hito yana wani ɓaɓatu, yana wasu maganganu ba zai bi Dauda Lawal jam'iyyar APC ba saboda matsalar tsaro, saboda Ya ƙi zuwa ya masu jaje saboda shugaban ƙasa bai taɓa zuwa jihar Zamfara ba, ko mataimakin shugaban ƙasa bai taɓa zuwa jihar Zamfara ba, sai a yanzu da za a bikin wanka na mai girma gwamna Dauda Lawal za a zo. Don haka shi dalili ne na ƙin zuwa APC, ba zai bi shi. To wanga ba dalili ba ne, ƙaryar banza ce. Ƙaryar banza ce kake kai Umar Faru, na gaya maka ƙaryar banza ce kake da shirme. Saboda kai a yanzu idan ka ce ba za ka bi Dauda Lawal jam'iyyar APC ba, taka ta ƙare. Saboda na ɗaya dai kai ba ka tsina nama kowa komi ba, baka da amfani ga al'umma. Kuma sannan duka ƙungiyar da kun ka ƙirƙira ta yaudara, ta zalunci, ƙungiyar G15, da yake daga cikin ku akwai masu amana, akwai kuma azzalumai, to ta yi an yi walƙiya ta haska. Mai girma gwamna ya gano nuhin ku. Idan ya ci gaba da biye muku, akwai wa'anda ma ƙoƙarin za su yi su mishi antifati, su zalunce shi, su kifar da shi, su ɗauko ɗan takara su aza a cikin wannan ƙungiya. Sai Allah ya sa an ka gano halin ku. Shi ne sa yanzu cikin bita da ƙullin da kai, mun san ba kai ɗaya ba ne cikin ciyamoman da sun ka ayyana cewa suka ƙirƙira cewa ba za su bi gwamna Dauda Lawal a cikin jam'iyyar APC ba. To muna so mu gaya maka, kai ba ka da kowa. Sannan a garinka na Bukkuyum ma, albarkacin Malam Mani Mummuni Masamar Mudi kaka ci deputy gwamna. Saboda mi? Duk wani abu da aka zuwa ana yi, Malam Mani shi ka zuwa Bukkuyum ya taimaki al'umma. Kai ko zama garin naka ba kai, kullum kana Gusau, kana Kaduna, kana Abuja, baka ma zama garin balle ka gaya matsalar tsaro take, ya zaka kula da al'umma. Ƙaryar banza, ƙaryar wohi. Mai girma gwamna, kuma motocin da kaka cewa ya kawo na tsaro ya ƙi ba da su, ya ƙi ba da su ne dan yana so a haɗa kai da ministan tsaro da shugaban ƙasa a bashi sojoji da jami'an tsaro yadda za a shiga wannan lungu da saƙo na ko'ina a jihar Zamfara a yaƙi 'yan ta'adda. Kuma alhamdulillah, bari ka gani, cikin ƙanƙanin lokaci kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Za a yi unhwani da wa'annan motoci da sojoji da wankan da an kai an ka shiga jam'iyyar APC a magance matsalar tsaro bi iznillahi ta'ala. Sai kowa ya dara shigan mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal jam'iyyar APC, kuma sai kun yi da na sanin ƙin bin shi, kuma sai kun rasa mabiya, saboda mai girma gwamna alhamdulillah yana tare da masoya 100%. Assalamu alaikum.